Ramadan Karim masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau. Inda a yau muna tare da dietitian DJ Sula Kabara, inda za mu tattauna akan cimaka lokacin wannan azumi mai alfarma na Ramadan. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, wa alaikum assalam wa
Amin salam wa rahmatullahi wa
Da babbar
rahmatullahi wa
barakatuhu.
baƙuwanmu
barakatuhu.
Barkanki da kasancewa tare da mu.
Ramadan Mubarak masu kallon mu.
tare da mu a cikin Ramadan Karim.
Masu kallon mu, Ramadan Karim.
Ta kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za mu ɗan yi godiya mu kuma yi fatan alheri ga malamanmu kuma iyayenmu waɗanda suke koyar da mu ba tare da mun bar ma gidajenmu ba ma mun je ko majalisin da suke koyarwa ko kuma makarantun da suke koyarwa. Ni dai na san dai of course malamai suna da yawa waɗanda duk muke samun albarkatun abubuwan da suke yi. Kin ga ni a na ɓangaren wasu daga cikin waɗanda na san ina yawan sauraron su kuma ina amfana, akwai ga marigayi Sheikh Jafar, ga Malama Juwairiya, Malama Juwairiya wanda ta taɓa zuwa mana nan.
Eh, gaskiya.
To kin gani ita ma ita kan wannan habawa wani sa'in tana magana ma sai ki ji kaman kawai yau wajen jarin ɗinki take yi.
Ah, ai ita wannan worldwide ne. Jinjarin ɗinki take yi.
Kin san kuma nata za ta faɗi laifin matan, ta faɗi na maza,
Eh, wato
Yau ita babu
ba ta ɗaukan side.
kin san kuma ni inda akwai gaskiya da yadda kika magana, akwai malamai mata da yawa.
bias.
Musamman ma in za ki lura yanzu yanayin da muke ciki, akwai malamai mata matasa da suke ta fitowa.
Sosai.
Misali wannan malamar 'yar gidan marigayi Sheikh Jafar, Malama Zainab Mahmud Sheikh Adam, za ki ga musamman ƙwarya-ƙwarya take haɗa lokacin watan Ramadan.
Sheikh Jafar haka ne.
Mata suke zuwa suke amfana. Ki duba daidai yanayin yadda aka ce ke mace ne, akwai ɗawainiya da abubuwa da zai hau kanki. To kin ga wannan lokaci ne da ya kamata a jinjina wa malamai mata da mazan ma gaba ɗaya.
Gaskiya da mazan ma gaba ɗaya.
Gaskiya suna ƙoƙari don magana a watan azumi ma fa kin san shi yake exhausting ɗin energy ɗinka gaba ɗaya.
Ƙara saka yunwa ko ƙishi.
To ni kin ga wato kusan zan ce Malam Sheikh Jafar da Malam Albani gashi dai sun yi rasu, amma suna nan a raye.
Haka ne. Haka ne.
Legacy ɗinsu yana nan.
Saboda duk abin da suke faɗa in kika duba za ki ga abin da ke faruwa ne har yanzu yanzu ma shi ne katsa abin da ake, wanda kuma za ki ga wa'azinsu suna faɗakarwa kuma ba sa zuwa ɓangare guda, duk ɓangare ɗin suke.
Haka ne. Haka ne.
Sannan akwai kuma wata baiwar Allah da na sani, Malama Fatima Tsakuwa, ita ma wato ina so in ji wa'azinta, ni har zuwa ma jin wa'azinta nake da azumi, saboda za ki ga yadda take wa'azin, salon wa'azinta ita ma wato kowa sai ki ga da irin salon da Allah ba shi na waɗanda zai ja hankalin mutane su dinga kallo ko su tsaya su saurara.
Eh, kowa da irin salon shi. Ƙwarai. Haka ne. Saura ke Hajiya Dije, na san dole ke ma akwai naki.
Gaskiya akwai malamai da ake sauraro, akwai waɗanda suka riga Allah suka koma ga Ubangiji
Haka.
Haka ne.
Mahaliccinmu, akwai kuma wanda muke tare da su.
Haka ne.
Wanda muke tare da su kamar akwai su Malam Daurawa,
Haka ne.
Haka ne.
gaskiya shi ma ina ba da fatawa
Sosai.
A'a, Daura
sosai
Sosai, sosai.
yana ba da gudunmawa sosai.
wajen harkar azumi da zamantakewa da duk ma rayuwa gabaki ɗaya.
Haka ne.
Haka ne.
Gabaki ɗaya sai mu ce Allah ya saka musu da mafificin alkhairi
Haka ne. Amin, amin,
Amin ya Allah.
duniya da lahira.
amin.
Amin ya Allah.
Mu kuma Allah ya ba mu ikon bin abin da suke cewa a yi daidai
Amin, amin,
Haka ne.
gwargwado
amin
Haka ne.
don mu samu tsira da rabauta.
ya Allah.
Amin Hajiya.
Kin san akwai Sheikh Kabiru Gombe, ban san me yasa mutane suke son ce mishi malamin mata ba, ko dan ko ya fi fuskantar mu ne ko yaya, ni ma dai gaskiya shi ma ina son jin wa'azin shi.
Ai kamar Malam Ibrahim Khalil ne, kin gane, wanda dai za
Gaskiya ne.
Ake cewa mai sauƙi sauƙi gaskiya.
su tsaya a kan harkar mata.
Sauƙi sauƙi ko?
Sun fi sauƙi.
Kamar akwai wani wa'azi da na ji a nan Arewa 24 ma na ji na wani malam, kamar na manta Sheikh ko Muhammad Ibrahim ne, wani da wani title, wani suna dai daga ƙarshe ko ba wani abu dai na gani.
Okay.
Da nake jin wa'azin shi sai na daɗa sake zama, saboda yana faɗan siffofi da kuma irin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake tambayan maza, ya ce kuna yi a gidajenku? Yace lokacin azumi zai taya su da wani abu, zai kama matan wani abu, zai kaza.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Yace abin da kaɗai yake shiga tsakaninsu da taimakawa gidansa sai lokacin sallah. To kin ga shine yake tambaya, yake cewa kai ka shigo gida kana ta faɗa, kaga kwano can, kaga wannan, kai ta faɗa, maimakon kawai ka sa shiru ka ɗaɗɗauke ka ajiye, gobe ma ba za a yi ba.
Shiru kawai ka ɗauke, haka ne.
Na ce ta malam Allah isa a gane.
Gaskiya dai al'amarin masu gida da mata dai sai dai a ce Allah dai ya rufe asiri, Allah ya kyauta.
Kawai gaskiya ne,
Amin ya Allah.
Domin wata irin ita kaɗai ce a gida, lokacin da za a kawo mata kayan aiki lokaci ya ƙure, ba za ta samu lokacin yin ibada cikakkiya ba.
gaskiya sosai sosai.
Wataƙila ma ma'aikaciya ce ta je aiki ta dawo, Tana so ta ɗanyi wani abu, duk dai sai ka ga mata cikin azumi da su ne suke ɗaukar nauyi da ɗawainiya a cikin harkar azumi.
Malaman namu dai suna da yawa gaskiya. Mun muka ce za mu lissafo su babu lokaci gaba ɗaya.
Gaskiya shi isa mata ba sa samun uzurin gabatar da ibada da
Gaskiya, gaskiya.
Haka ne.
addu'o'in da ya kamata saboda ɗawainiya aikin gida.
Saboda haka ana buƙatar taimako,
To malamai,
Ana buƙatar
tallafawa.
muna matuƙar godiya da ilimin da ake ba mu,
da kuma sauƙi
Haka.
kuma muna musu fatan
akan tafiyar da ayyukan gida.
Haka ne.
Allah ya saka musu da
Saka musu.
Amin, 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 amin.
mafificin alkhairi kuma da gidan aljanna matabbaciya.
Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ƙara kai musu rahama kabarurrukansu.
Allah ya gafarta musu. Ga su Dr. Bashir, gaskiya ni fa ɗalibar Dr. Bashir ce. Dr.
Oh haba.
Bashir, Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurqan.
Eh, a sosai.
Ga su Dr. Abdullah Gadon Kaya.
Gaskiya wannan mutumin yana da
Eh, ga
Duk suna nan da
ɗalibai da yawa.
Malam
yawa.
Mm.
Bamba da ya rasu shi ma. Kai, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya
Yauwa, ga Sheikh Ahmad Bamba. Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
To ba tare da wani ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin namu inda muka ce a baya za mu tattauna akan cimaka wanda ya kamata da kuma wanda bai kamata a yi ba lokacin wannan wata mai alfarma na Ramadan.
kai rahama kabarinsu.
Yasa akwai wani abu da na lura, ba komai ba ne kake ci lokacin azumi, tunda akwai lokutan da ba za ka iya cin abinci ba. Akwai abin da sai ki ga idan kika ci yana sa kishi.
Mm.
Kamar irin su yauwa, abu mai maiƙo yawanci ba a cika sa ana yin sahur da shi ba, sai ki ga yana sa kishi, ko kuma akwai abin da da ka ci shi kuma baya riƙe ciki, irin su tuwon masara haka ake cewa dai in ba datsa ka ci ba wai, in ba datsa ka ci ba wannan wanda ba a surfa shi, amma in wanda ya sha wanki ya sha surfe ne, da ka ci kafin ki ce min ya riga ya tafi.
Maiƙo maiƙon nan. Mm. Mm. O baya riƙe ciki? Allah. Wai aniya ya narke.
To duk irin wa'annan abubuwan na san akwai su da yawa wa'anda idan ka ci wasu za su riƙe maka ciki, wasu kuma za su sa ka kishi, wasu za su sa ka yunwa, da kuma yanayin jikin mutum da lafiya.
Mm.
Abubuwa ne dai da yawa wanda dole in mutum har kafin ma ka ma fara ɗaukan azumi ya kamata ka san jikinka, ka san irin abubuwan da jikinka ya kamata ya ci, sannan kuma ka san abubuwan da za ka ba kanka.
Mm.
Mm.
Sai dai kuma
Kamar mu dai masu ciwon diabetes, ciwon siga, ya kamata mu san irin dama can ko ba lokacin azumi ba akwai nau'in nau'e-nau'en abubuwan da
Mm. Okay. Mm.
abincin da kuke ci.
muke ci. Duk da dai ni likitoci da ni an nuna min ciwon ba zan iya cin duk wani abu da ike starch, ba zan iya ci ba. Sai da na je Indiya suka ce a'a, likitan ya zagaye min plate ya kasa shi kashi huɗu, ya ce kowane nau'in abinci kashi ɗaya. Eh, ya ce za ka ci, amma aka ce shi kan shi ma rashin ɓangaren ɗayan shi ma wata matsalar ne.
To
Mm.
Saboda haka mu dama ko kafin azumi izo cimanmu daban.
haka ne.
Sannan kuma in azumi ya zo kuma shi ma sai an faɗakar, sai an gaya mana mun san me za mu ci da azumi da sahur da
To ai abin da
Mm.
buɗe baki.
Mm.
kamar inda nake faɗa a kowane lokaci shine abinci rayuwa ce.
Mm.
Haka ne.
Gaskiya.
Idan da abinci akwai rayuwa, in babu abinci babu rayuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma abin da muka ci shine yake zama mu. Tun daga lokacin da aka ɗiga halittar ɗan adam daga a cikin mahaifa, abinci ne Allah shi ke halitta, abinci yake ginawa.
Haka ne.
Idan aka ci daidai inda ya kamata a lokacin da ya kamata, za a sami kyakkyawar halitta da za ta fito.
Gaskiya ne.
Idan aka samu akasi wajen abin da ake ci lokacin da wannan abin yake cikin ciki wannan ɗan tayin, to akan samu akasi da yawa idan wannan halitta ta fito.
Mhm. Mm. Mm. To.
Wani za ka iya ganin shi ƙuru-ƙuru, wani kuma a hankali ne zai rinka fitowa, ko kuma wani abu irin a ɓoye yake shi ake cewa silently ina tare da wannan halittar.
Mm. Haka ne.
Wani abin zai iya gyaruwa, amma wani abin idan aka riga aka gina shi haka, to haka za a ci gaba da manejin wannan rayuwar. Saboda haka in muka ce abinci, gaskiya da azumi da ba azumi abinci dole ne mu ci shi, amma mu ci shi akan ƙa'ida da kuma inda ya kamata mu ci abincin, domin kowa da buƙatarsa.
Mm. Haka ne. Gaskiya.
Akwai shekaru, bacin shekaru akwai yanayin aiki, akwai watakila wani abu na rashin lafiya, akwai yanda mutum yake tafiya da rayuwarsa gabaki ɗaya.
Mhm. Mm.
To duk wa'annan abubuwan suna haɗa su ba da dama a san menene mutum yake da buƙata wajen abincin shi.
Haka.
Idan kamar ni na ci a shekaru na da yanda nake, na sha kofi guda na shayi ko kuma na kunu ko na koko.
Haka ne. Mm. Mm.
To wani kuma sai a ce da shi kada ma ya sha koko, idan zai sha koko sai ya haɗa da wani abun, kuma sannan kofi guda na koko ma ya fi mishi ya masa yawa, sai dai ya sha rabin wannan kofin na koko, saboda buƙatar jiki a kowane lokaci.
To. Kowa da irin abin da jiki ke
A kowane lokaci.
Kowa da sannan kuma abinci suna itara.
buƙata.
Abinci an kasa abinci kamar kaso 5 ko kaso 6 daidai gwargwadon da kowane rukuni na abinci aikin da yake a cikin jiki.
Mm.
Kamar misali za a ce gero, dawa, masara, alkama, shinkafa.
Mhm.
Akwai su rogo, akwai doya, dankali, makani, gwaza, duk abin da suke cikin ƙasa na saiwa kenan da jijiya.
Mm.
Da wa'annan kaya na hatsi da tsaba. Amfaninsu idan muka ci a jiki shine suna ba da kuzari.
Domin jiki kuzari ifi buƙata a kowane lokaci. In ba kuzari, ƙifta ido mutum ba zai iya ba. Zaman da muke dan ba kuzari ba za mu iya ba. Magana da mutum ike, numfashi, komai sai da kuzari.
Haka ne.
Ɗumama jiki sai da kuzari. Jiki da yake niƙa abinci, i markaɗa, itace, a numfashi, komai sai da kuzari.
Haka ne.
Saboda haka a kowane lokaci jiki kuzari ifi buƙata. Saboda haka da ana azumi da ba azumi, dole kuzarin nan sai an ba wa jiki wannan abincin da zai ba kan jiki kuzari.
Mm.
Mm.
Sannan bacin wannan abincin mai ba da kuzari, sannan akwai abincin da yake gina jiki da gyara halittun jiki idan suka samu rauni ko suka mutu ko kuma suka lalace.
Mm.
To wani ana kiransu kamar proteins kenan, ana samun su daga kowane irin nama, da naman ruwa ne irin su kifi, naman tsuntsaye ne, naman ƙwari halittaccu da aka ce mu ci.
Haka. Mm. Mm.
Sai kuma ana samun da wajen su wake, da irin su wake, waken soya, jan wake, farin wake, koren wake,
Mm.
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 duk irin wannan waken. To ana samun wani rukunin a cikinsu, bacin irin su nama, su madara, su ƙwai.
Haka ne.
To shi wannan ga aikinsa a jiki. Sannan bacin wannan aikin da yake na gina jiki,
Wai,
To ai kin san
jiki ina iya amfani
masha Allah.
abun da yawa.
da shi dai.
Mm,
Eh,
Mm.
gaskiya
Wallahi.
jiki ina iya amfani da ina da yawa
abubuwan suna da yawa. Mm.
Yana da yawa.
wajen bawa jiki kuzari.
Haka ne.
To ban katse ki ba, dietitian DJ Sule, bari mu ɗan
Na'am.
Yanzu aka fara.
Yanzu aka soma.
ɗauki hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba da jin wannan bayanan da kike mana masu
Gaskiya.
Masha Allah.
amfani. Masu kallo, yanzu muka fara shirin mata a yau inda muke tattaunawa akan cimakan da ya dace mu ci lokacin Ramadan. Ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To alhamdulillah.
Wato kin san Hafsa, kin san fa teburin gaba ɗaya, filin zan ce warewa muka yi musamman muka ba baƙuwar mu, kuma ki je da ke abun ya zo daidai nata ne.
Mm. Nata ne ba.
Kin ji akwai wasu nau'ika na abinci da ta ambato ma idan kai ba wani zurfi kai a cikin Hausa ma ba za ka gane me ta ce ba. Kin san ta yi bayani da yawa, abincin cikin ruwa, abincin waje, abincin ina ne, abincin cika fa
Ko 'yan yara yara ba? Eh.
Abincin
Wataƙila
iri iri.
tsuntsu da
ko da wuri ko ina yin
Har da tsuntsaye da
ƙwari, hada
sauri.
ƙwari.
ƙwari.
Eh.
Wallahi.
Ƙwari, eh, kamar ai kun ga akwai fara,
Eh.
Haka ne.
akwai shinge.
Wato amma kin san
Eh.
Ana cin su.
wai muna so ki ƙare mana duba ta fuskan watan azumin watan
Na'am.
Ramadan.
Ramadana,
Mm.
Eh.
menene ya kamata mai azumi ya fara ci da ma an ce a salatu an kira sallah?
Eh to abin da ya sa nake wannan bayanin na irin rukunin abinci shine
Mm.
Mm.
jiki na da buƙatar duk wani rukuni na abinci masu ba da kuzari, masu gina jiki, masu gyara halittun cikin jiki in sun samu lahani, masu ɗumama jiki da daidaita zafin jiki, masu ba da kariya ta musamman daga cututtuka da sa jiki ya zauna lafiya, abinci ya aiki inda ya kamata.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
To ko da ake da azumi ko da ana da azumi, jiki ina da buƙatan wa'annan nau'i na abinci.
Haka ne.
Saboda haka idan aka tashi musamman kamar a ce za a ci abinci, ban san da wanda za mu fara ba, da suhur za mu fara ko kuma da iftar za mu fara.
Da a fara da iftar ɗin,
A fara da iftar.
Da iftar ko?
eh.
Idan da iftar za a fara, mun san duk wanda ya azumin nan a ɗauka lafiyayye ne, ba
Eh, iftar.
Mm.
Mm.
shi da wata matsala ya azumi, ba shi wata ciwo da yawa na farko kenan.
Na farko kenan.
Sannan ya kai azumin nan lafiya.
To.
Idan aka tashi za a buɗe baki, daman ga sunna shine manzon sallallahu alaihi wasallam yana buɗe bakin shi da ɗanyen dabino.
Alaihi wasallama. Da dabino. Mm.
In bai samu ɗanye ba shine zai ci busasshe, in ba busasshe shine zai kurɓi ruwa, idan ba ruwa shine zai sha madara.
Mm. Mm.
To mu dabino a nan samun ɗanye gaskiya yana da wahala wani lokaci kuma yana da tsada, an fi samun busasshe.
Mm. Haka ne.
Saboda haka idan da hali sai a buɗe baki da wannan busasshen dabinon.
Mm.
Ana so a ci mara, a ci guda ɗaya, a ci guda uku ko a ci guda biyar, amma gaskiya mu ba ma da shawara a zurfafa a ci kai guda biyar ko ifi haka.
Mm.
To,
Gaskiya.
Don wasu za su sa dabino a gaban su kurin su ta ci su ta ci su ce ai suna ne an ce a ci dabino.
Mm.
a ce haka ne.
Amma komai ka ba shi hakkin su, domin shi dabinon nan ai bayan ɗan itace akwai abin da ya ƙunsa a ciki
Ɗan kaɗan.
Mm.
wanda yake ba da kuzari, sannan akwai wani ma'adani da yake da shi wanda yake taimakawa tsoka jiki ta aiki da bugun zuciya aiki inda ya kamata.
Mm.
Mhm.
To kun ga idan aka yi azumi jiki duk ina buƙatar wa'annan abubuwan.
Haka.
Saboda kuma sannan hanjin jiki komai irin ya huta baya aiki.
Mm.
Lokacin komai na jiki zai farfaɗo iso ma aiki.
Kin yi maganar ruwa, ban katse ki ba, ruwa normal ko ruwan ɗumi?
Haka.
In an ci dibinon ruwa normal ba ruwan ɗumi.
Gaskiya ruwa normal. Ruwa normal
Mm. Ɗan
Kin san sai ki
mutum zai kurɓa.
Ba ruwan sanyi ba
ji mutane an
kaɗan ne
dai kenan ko?
talima na cewa a riƙa shan ruwan ɗumi.
ba sha ba.
Kin
Mm.
Gaskiya ruwa dai normal haka,
gane?
Room temperature.
ruwa ba ruwan sanyi ba, eh.
Eh, haka ake cewa wai warware hanji.
Kuma ba mutum ya ƙwalƙwala ba, idan wani idan ya sha ruwa bacin azumi ɗaure masa ciki
Eh, wai ya warware hanji.
Eh,
yake,
Ciki yake, haka ne.
gaskiya.
zai ƙulle masa ciki.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Amma idan ka ci dabinon nan ka zo ka rinka kurɓar ruwa, kana kurɓar ruwa, ka kurɓa ɗaya, biyu, uku, Ɗaya, biyu, uku, sai ka ga ya fi bin jiki.
Mm.
Amma masu tsaya idan an buɗe baki ɗin nan su kama ruwa ɓat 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 ɓat, gaskiya
Kwat kwat kwat.
Ko lemu
To ai yawanci
Kin ga ai ba a ma yi sunna ba na shan ruwan ma ba a yi
a kama.
ƙishi ne yake
ba a yi ba.
sunna ba.
sa haka.
Mm.
Ai ko da ƙishi bai kamata a ce mutum ya sha wannan ruwan haka
Mm.
Na
ba.
Sai ya hana ka ibada.
gaskiya.
Sosai. Jiki sai i nauyi,
Ni wani abu da nake so na tambaya,
Ciki haƙe haƙe.
Mm.
kin san yawanci ruwan da yake ƙullewa mutane ciki, ruwan sanyi mutane yawanci suke kwankwaɗa.
Shi ke kwankwaɗa.
Saboda ko dai yawanci zaki ga lokacin da ake yin azumi lokacin zafi ne.
Kishi.
Zafi.
Jiki ina zafi, ana buƙatar ɗan abu mai ɗan sanyi sanyi.
So ka riga ka yi ne da wannan yawwa, kana buƙatar ɗan abu mai sanyi sanyi.
To ai ba a ce ka ƙwalƙwala da yawa ba, inda kurɓa shikenan, kurɓa ake yi, a kurɓa, a kurɓa, a kurɓa, amma ba a yi ƙwat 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 ba.
Shi ne ai.
Mm.
Mm.
To ana son mutum ya ci wannan ɗan dabinon sannan ya kawo ɗan wani ruwa ya kora.
Mm.
Don ko da mutum lafiyar shi ƙalau, wani lokacin jiki ina bushewa, kaga yawun baki ma ya bushe.
Mm.
Eh,
To idan aka ci
Haka ne.
gaskiya gaskiya.
dabino in ka kora da ruwa shine zai fi sauka. To jiki ma zai fi samun sauƙin sarrafa shi.
To. Mm.
Sannan kuma bacin wannan ana so in dai za a buɗe baki gaskiya a ci abincin da jiki zai sauƙin sarrafa shi ba tare da ya ɗauki wata wahala ba.
Mm.
Wajen narka shi kenan.
Wajen narka shi, idaddaga shi, ya fitar da kowane abinci aikinsa da zai yi, ya kasance mai sauƙi ne wanda jiki ba zai wahala ba wajen yin wannan aikin na rarraba abinci, ya kasance
Eh. Haka. Gaskiya. Haka.
Kamar su wasu irin abinci kenan yawwa?
Kamar wanne kenan?
Mm.
To kamar abincin da ake so a kiyaye in za a buɗe baki gaskiya shine ba a son a ci abinci mai zaƙi sosai.
Mm. To.
Abinci mai zaƙi amfanin sukari shine ba da kuzari.
Mm.
To daga mutum ya kurɓi wannan abun mai sukari a ciki, kowane iri ne, ko sukarin dafawa aka yi ko haka aka zuba shi, sukari sukari ne, kowane irin sukari, brown sugar ne, mazar ƙwaila ne, kowane irin
Mm.
In
sukari,
Irin sukari.
dai sunansa zaƙi.
in dai sunan sukari zaƙi. To wannan ina shiga cikin baki, da kama baki jiki zai so ma juya shi ya mai da shi glucose, ya ja shi shiga cikin jini domin ya ba da kuzari da ake buƙata.
Mm.
To idan mutum ya sha sukari da yawa, in ya sha sukari da yawa a wannan lokacin, nan da nan zai zarce kurin, sai ki ga ya zarce ya shiga cikin jini a matsayin glucose, ya ɗaga jinin mutum sosai da yawan glucose.
Mm.
Mm.
Shi kuma jiki baya son wannan sugan a wannan lokacin da yawa gabaki ɗaya.
Mm.
Zai ɗauki ɗan kaɗan wanda zai ɗan yi aiki da shi, sauran kuma sai ya tattara ya tura shi, ya Allah ko a fitar da shi a fitsari ko kuma jiki ya sake juya shi ta wata dabara da Ubangiji ya halitta sai ya mai da shi kitse
Allah ya ƙaddara.
Mm.
ko a ajiye a gurare daban-daban, ko kuma kitse ko kuma ruwan mai da yake yawo a cikin jininmu.
Yawwa.
Wai.
Ai kin ji.
Saboda haka kaɗan muke buƙata.
Abu mai zaƙi.
Yawwa, abu mai zaƙi.
Mm.
Abu mai maiƙo shi kuma yana da wahalar sarrafawa a jiki. Ba a so daga an buɗe baki gaskiya a ce abin da aka soya ko kuma wani abu mai maiƙo sosai.
To.
An fi son abin da aka dafa, abin da aka turara gaskiya an fi so a buɗe baki da shi.
To.
Amma kamar yanzu idan aka yi wannan buɗe bakin, aka buɗe baki da ɗan dabinon nan, in mutum yana da madara idan ya kurɓe ta ko kuma ruwa ne, in ɗan itace ne ici, to sai ya tafi.
Mm. Mm.
In yana zai iya, to in ba zai iya ba ko da kofin kunu ne,
Fruit kenan, itacen kenan.
Mm.
ɗan itace fruit, ko lemo ne ko ayaba ne, gwanda,
Mm.
Kankana duk
kankana, duk abin da Allah ya hore wa mutum sai i ci.
Mm.
Don kamar in aka duba mutum inda yake, da aka kasafta abincin nan sai aka ce kowane abinci ga iyakacin yawan wanda mutum zai ci.
zai ci, haka ne.
Kar ka wuce ka ci iyakacin wannan abincin. Kuma sai mai tunanin azumi mai cin abincin sunna. Duk wannan group na abinci
Komai kaɗan kaɗan.
Ka a ci kamar ba za a tashi ba.
za ka ci su ga baki ɗaya. To sai ka ci daidai, yawwa, sai ka ci daidai, ka haɗa su ga baki ɗaya akan kwanonka.
Mm.
Sai ka ci daidai gwargwadon da aka ce ka ci, ka raba cikinka kashi uku, kashi ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na iska. To haka za ka yi. To amma kafin ma ka tafi masallaci kai sallar magariba, wannan buɗe bakin kurin shi za ka yi.
Ni ina mm.
Idan ka je ka gabatar da sallah, za ka kasance tsakanin minti 10 da 20 sai ka zo kuma ka zauna sai ka ci abinci.
Sai ka ci abinci.
Mm.
Wannan abincin da za ka shi ne daidai zai daidai da kamar abincin rananka ko kuma abincin darenka. To sai ka zauna ka ci.
Mm.
To kai ma daidai gwargwadon inda lafiyar mutum yake, inda girman jikin mutum yake, shi ne zai ci. Amma abin da ake ba da shawara a lokacin a yi amfani da su, za a kiyaye da mu kiyaye kada mu soye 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 mu ci, a janye da abin suya.
Mm.
Domin duk abin da aka soya aka ci, jiki yana ɗaukan ɗawainiya wajen narka shi. Sannan bacin haka kuma yana ƙara mana ina jan ruwa, yana sa mutum ita buƙatar ruwa.
To. To.
Kuma yanzu ga yanayi na zafi da muke
Gaskiya.
Na zafi, haka ne.
ciki. Kuma abin da ka buɗe baki da shi har abin da za ka rufe baki da shi ina da tasiri akan azumin mutum.
Mm. To.
Ko da buɗe baki kai da abu mai nama da yawa ka ci maiƙo ko kuma abin gishiri, abin sukari, ko da sahur kai ka ci abin mai baya baya, to sai jikinka ya nuna
Mm. Mm.
Sai ya yi dai abu.
maka idan gari ya waye idan ka ɗauki wannan azumin.
To kamar su dankali kenan, su doya,
To lallai.
Da a ɗan yi
Maimakon a soya su
Gara a dafa.
a ɗan ci kaɗan kaɗan.
sai a ɗan dafa su, a dafa.
Yawwa, a dafa.
Kaman ƙwan ma kenan sai a dafa shi madadin kullum a ci soyayye.
Eh, sai a ɗan dafa.
Yawwa, kullum kullum ba za a ce soyayye ba.
Eh,
Haka ma ita ma doya, dankali ba za a ce kullum a soya su ba. A'a, wata rana
A dinga
Yawanci dai a ɗan dafa su,
aka soya sau
haɗawa.
eh,
ɗaya sai a dafa kamar sau biyu.
Kin san fa mutanen mu wayewa shine a soya dankali, a soya
Na ukun kuma sai a yi
Gaskiya.
doya.
shi ne wai cinyewar
da ƙwai a watsa, a
Soye-soyen ma su
da ƙwai.
soya ƙwai sai,
Ga wahala, shi sa
ne suke fin yawa.
eh.
mata suke wahala.
Kin san kika je gida baki ga soye-soye ba sai kiga kaman ba a haɗu ba, irin ba azumi ake.
Ba a yi ba, yawwa. To
Allah ya kyauta.
To mu dai mun koya a dafa kawai.
bacin haka sannan kuma ana so ka haɗa da abincin da yake da dusa da harza a cikinsa.
Mm. To.
Yawanci ba ma mai da hankali.
Dusa?
Kaga ba za ka ce za ka ci nama shi kaɗai ba.
Eh mana, ai ba a surfe yanzu. Mm.
Abinci mai dusa da harza, kin ga dawa, gero, masara, alkama duk suna da dusa a
Mm.
Eh, sosai.
cikinsu da wake. To ana so idan za ka ci su a wannan lokacin ka ci su da dusan nan tasu. In ma za a cire dusar, don Allah kada a ƙalƙale a cire ta gabaki ɗaya.
To ina fahimci malama, wato kaman a yi kunu kenan da shi.
Yauwa, za a
Ko tuwo
Eh.
iya yin kunu datsa,
ko?
Kunu ko?
za a iya yin tuwo, za a iya yin fate, ko ma alkubus za a iya yi.
Shi waken fa?
Ni sai ta tuna min, eh,
Alkubus za a iya fate da shi.
Waken fa to?
ni magana ta yi.
Wake za a iya fate da shi. Za a
A'a,
Okay.
iya dafa wake a ci da shinkafa.
Faten wake.
wake wata take
Eh.
Za a iya wake da dankali, wake da doya.
gaya min, take cewa a kudu ba sa wanke wake.
Mm.
Wani aka ɗaure shi kawai haka ake zuwa a niƙo, sai ke ma yanzu na ji
Ba sa
Wato sai
kamar kin ce ba a
surfawa dai ko?
kiga kaman ƙazanta ne,
Ba sa surfa
yi wai ba
ashe shi ne ya
wake.
i
dace.
A'a, akwai su suna yin na wake, suna yin na gujiya. Su ba a cire masa dusa.
Yawwa.
Har na
Mm.
Har na waken yawanci ba a cire masa dusa.
waken ko? To mu ma fa, mu ma ba kar a cire.
A.
Mu idan aka yi wasu sai su ce ya yi duhu ko kuma ya yi tauri.
Eh, gaskiya yana tauri.
Amma idan ina tauri amma sai ka saka masa ruwa ai ba za ka janye mashi ruwa ba kamar waken haka wanda aka cire ma dusa.
A gaskiya wannan magana.
Dabara ce dai. To idan
Eh, wani
Dabara ce, kin san
aka zo,
sabon ilimi muke ɗauka.
mata akwai mu da dabara.
yawwa, dabara ce.
Gaskiya.
Bari mu ɗan ƙara ɗaukar wani hutu, dietitian.
To idan ok, to shi kenan.
Sai ki ɗan huta gaskiya ka.
Eh, insha Allah masu kallo za mu ƙara ɗaukar wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci inda muke tattaunawa akan cimakan da ya dace mu yi lokacin wannan wata mai alfarma. Kuma mun ji irin nau'ikan ko kuma in ce kala-kalan abincin da dietitian take gaya mana da ya kamata mu ci da kuma waɗanda bai kamata a sa a gaba a yi ta ci a yi ta ci. Wasu sai ga har sun kasa zuwa sallah asham daga wannan shan ruwan nan
An ci an ƙoshi da.
Jiki sai ya nauyi.
sai shi kenan jiki sai ya mutu.
Eh, to kamar inda nake bayani nake cewa idan ka ci a janye soye-soyen abu,
Mm, mm. Eh.
Mm.
Mm.
duk abin da ka san za a soya a rage yawansa.
Mm.
Ko da ƙwai ne, ko da nama ne, ko da mai, gaskiya a rage yawan shi. Idan da miya za a yi amfani wajen cin abincin, gaskiya shi ma a janye yawan man da ake zuba a cikin miya.
Mm.
Yawwa.
Da yaji.
Mm.
Sannan bacin haka mai da su gishiri, su kayan
Da yaji.
Mm, mm, mm.
ɗanɗanon nan da barkono, tunda wannan su gishiri da kayan ɗanɗano da yaji su ma suna janyo mutum ya ji ƙishirwa nan da nan.
Da ulcer ma ko?
To.
Yaji ulcer.
Nan da nan. Eh, idan mutum yana da ulcer ai shi ya san abin da zai ci ita da masa da ulcer, sai ya
Mm.
Wasu haka ne.
kiyaye kada ya ci abin da zai ta mishi da ulcer sa.
Haka ne, haka ne.
Amma dai ga lafiyayyen mutum kuma lokacin azumi gaskiya duk abu mai gishiri da yaji da irin spices da yawa da ake sawa a ciki da wannan dunkule dunkule da gare gare na girki gaskiya
Irin na Indiya, Larabawan nan da
Ai kuma
suna sa a ji
kiga mata suna ta jibga shi a abinci ana
gaskiya ina ga
gaskiya suna
dafa wai ana
to yana ɗaya daga
sa
burgewa.
cikin manya-manyan kuskuren da muke yi, don ko kasuwa kika je sai kiga lokacin azumi ne za a dinga siyan roka-roka na
Ana.
iri-iri.
spices,
Mm.
Haba.
kayan ƙanshi musamman, wannan kawai na azumi ne.
A'a, wa'annan suna da kyau natural, wannan
Eh.
Mm.
suna da kyau. Wanda ake irin sarrafaffun nan da ake kawo su a rinka zubawa su ne.
To.
Amma
Mm.
Ok, su ne.
wannan ai su ba za ka iya sa su fiye ma da inda ya kamata ba, kaɗan za ka sa
Kaɗan, komai kaɗan.
Mm.
ɗanɗanon da kuma duk na ƙanshi na abinci zai fito kuma ya fi daɗi ma.
Ni wani abu da zan so in ji
Mm.
Na'am.
dietitian shine, shin akwai wani yanayin abinci da zaka ci yanda zai ɗan rage ma jin yunwa lokacin azumi?
Akwai, shi ne ai nake bayani yanzu.
Mm.
Kin gane? To in aka tashi wajen nama shi ma gaskiya ba a so a yawaita amfani da nama, musamman kayan ciki da naman kai. Domin a jikin dabba nan ne aka fi samun kitse.
Maiƙo, cholesterol ko?
In aka yanka dabba ina ne aka fi samun kitse? Wajen kayan
Mhm.
Haka ne.
cikin, komai na kayan ciki kitse ne.
Haka ne.
Hatta ido, wajen kai, ƙwaƙwalwa duk kitse ce. To sai a ja baya da amfani da
Haka ne.
Ƙafa fa.
shi. Duk wajen ganda fata.
Hajiya, ko ake farfesun ƙafar rago ne ko ƙafan sa?
Ƙafan sa yawanci.
Kin gani duk kitse ne, ko da fata ce ka tafasa ta za ka ga
Kuma gaskiya kin dafa za ki ga maiƙon ma
Eh,
maiƙo ya
sosai a sama.
haka ne, haka ne
taso, wani ma
Mm.
wallahi.
za ka iya yaɗewa.
Yaɗewa ma.
Haka ne.
Kun gane?
Kai.
To
Haka ne.
Mm.
sabida haka sai a ja su baya baya, mutum sai ya ci daidai gwargwado, kuma mutum na azumi muke yi.
Mm.
Mm.
Mutum na lokaci ne da kai za ka gode wa Ubangiji kan ni'imar da i maka. Kai kana da hali, ga wani can ba shi da shi.
Gaskiya ne.
Idan kana da halin za ka iya cinye kaza shida a gidanka a lokaci ɗaya. Ku daure ku ci guda biyu.
Sai a ba maƙota raguwa gaskiya.
Sauran sai a raba makwabta, sai a ta tura,
Gaskiya ne.
Gaskiya ya fi lada ma su ka ci.
a ta tura, a ta tura, ko ka kai musu ɗanye yau, ka kai musu ɗanye ma sa su sarrafa su inda
Gaskiya ne.
Yanda
suke
Sai yanda suke so,
suke so.
so, ba ma ka dafa ba, an sauwaƙe maka
haka ne, haka ne.
To Hajiya, akwai abu da ake lokacin azumi
ko ma ka ba da.
Eh.
wanda ake ɗan ruwa ruwa, sai a ɗan matsa ɗan lemon tsami kaɗan, sai ki ga an sha, sai a ce yakan hana irin ɗaurewar cikin nan.
Na'am.
To.
A'a.
Shin ya batun yake?
To wannan kuma ya danganta da shi wanda yake sha.
Mm.
Domin shi lemon tsami akwai acid sosai a cikinsa, kuma
Gaskiya.
Ɗan kaɗan haka ake matsawa.
lokacin da aka yi buɗe baki eh, to in ɗan kaɗan ne aka sa don a canja ɗanɗanon ruwa, babu matsala.
Eh, eh, haka.
Eh, babu matsala, amma a
Mm.
To ma
sha shi da yawa
Ba da yawa ake yi ba.
wai na ce malama kan mu shafa'a, ya kamata mu yi duba ta
saboda
Mm.
ɓangaren marasa lafiya da masu juna biyu da masu shayarwa.
ai abin ina da yawa.
Eh, duk su ma ya kamata mu taɓo su gaskiya.
Gaskiya. In maras to shi kenan.
Su ma wasu irin nau'ika na abinci zaki ci ki ba bebin ki lafiya na ciki, in shayarwa kike me kamata ki ci, ga kuma marasa lafiya su
To
Su wannan an ɗauke musu ma nauyin asibiti,
ma.
ya danganta
azumin ba za
Akwai masu yi, Anty
da shi
su iya ba.
Halima, da masu
eh
Ai wasu taurin kai wallahi.
yi. Da masu yi wallahi, kin san wata tana
Ga
to idan to
da isasshen lafiya.
sauƙi amma mutum.
haka ne. To idan muka yi wannan cin abinci, bari in gama da wannan abinci.
Mm.
In muka ci irin mu kiyaye da soyayyen abinci ko mutum ya ci abinci dai gwargwado.
Mm.
An san dai na shan ruwa.
Na shan ruwa kenan ko?
To sannan daga lokacin da aka sha ruwa aka ci wannan abincin har lokacin da za a rufe baki, ana da buƙata a rinka cin abu haka mai ruwa-ruwa ko a rinka
Yawwa.
Mhm.
shan ruwa, amma a kiyaye kada a ba da muhimmanci wajen cin ko shan abu mai zaƙi ko kuma mai maiƙo ko kuma mai gishiri da yawa.
Mhm. Mhm.
Kuma kaɗan kaɗan ake so a ci, ko da ruwa ne ba a so mutum ya sami irin fiyo wata ko roba guda ta ruwa ya shanye lokaci ɗaya. Don ina shanyewa nan da nan ƙoda za ta tashi ta fitar da shi, tunda ruwan ya yi wa jiki yawa.
Sai kuma a sake jin eh,
Saboda
Yanzu yawan shan ruwanka
gaskiya.
haka kaɗan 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 ba shi ne ai jiki zai ta fitar da shi ne ka sha ruwa da yawa.
ba shi zai hana ka ka ji ƙishi ba kenan. Mm.
Kaɗan kaɗan ake so inda zai rinka bin tsoka da ko ina na cikin jiki i zauna. Amma in ka sha da yawa ai yaya jiki yawa a lokaci ɗaya sai a fitar da shi. An fi so a rinka sha kaɗan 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 daga buɗe baki har lokacin da za a
To ai ga sunna ma kurɓa uku ai. Ko? Eh, sunna ta Annabi sallallahu
Haka ne,
kwanta bacci.
alaihi wasallam haka yake kurɓa.
gaskiya ne, kin san mutane.
Sannan idan an tashi za a yi sahur, shi ma wannan dai ka'idar ita ce ana so a ci ɗan itace shi ma a lokacin duk abin da aka samu.
Mm. Mm.
Ana so a ci abinci dafaffe wanda ya dafu sosai, wanda jiki ba zai sha wahala wajen narka shi ba, wanda i ja ruwa sosai.
Narka shi. Mm.
In masu cin shinkafa ne, ka a ce za a dafa ta irin a tsaitsaye ɗin nan ko taliya tsaitsaye a ce wai ta fi daɗi
To.
Ina 'yan mata suke.
Eh.
garas garas haka, a dafa shi inda zai laushi
Mm.
Stir fry.
sosai yawwa. Sannan kuma duk da haka a haɗa da ganyayyaki
Ya je.
Ku ne masu irin wannan dafawan ai.
inda akwai ko kayan lambu na zamani
'Yan gayu.
Ne 'yan gayu ko?
ba. To a dafa a haɗa shi da kayan lambu ko kuma haka ganye, kowane irin ganye ne, ko da irin tuwo kai da miyan kuka, miyan kuɓewa, miyan karkashi, ai ganye ne.
Eh. Haka ne.
Mm.
Sai a sa shi sosai miyan a ci, kuma a kiyaye kada a sa mai da yawa, kowane irin mai ne, a janye nama daga cikin abincin sosai. To wannan shine zai taimaka jiki i riƙe kansa idan an rufe baki.
Amma dai a iya sa ɗan sinadarin roman naman, ruwan nama ɗan
A'a, za a sa,
Hajiya dai romo, Hajiya
tarfa.
za a sa,
ana ga farfesu take so ta dinga
Idan abin ya ɗan yi ɗanɗano
za a sa,
sha
dai a
ai
nan da azumi.
baki.
ana iya shan soup ma.
Eh.
Mu namu soup.
Wato kin san wani lokaci ba mu sani ba ne ba, abincin mu fa kaman guban mu ne idan ba mu san yadda za mu
Sha Allahu.
Ai haka ne ma ba kama ba.
ci shi ba.
Gaskiya ne.
Amma ni yanzu idan na fahimci abin da kike faɗa, lokacin azumi tunda ba koyaushe ba ne duka wani awa, yau awa
Haka ne ma.
24 za a ci abinci.
24 ake ci abinci, ya kamata ɗan adam ya yi baya-baya da irin processed foods, kamar irin abubuwan
Sosai, kayan da aka
Haka ta faɗa
aka ƙarƙare.
ƙalƙale aka sarrafa su, duk abin da
ma take ji. Mm.
Sai mu yi wa'anda mu ne muke sarrafa su har su
aka sarrafa muke yi gaskiya.
Sarrafa da kai.
Domin abin da aka sarrafa aka sa su a cikin muzubai ana sa musu wa'ansu abubuwa da zai
kai abin da za mu ci.
Eh, gaskiya, gaskiya.
hana su lalacewa da gishiri. To shi
Mm.
To,
ma ai wannan salt ɗin su ma suna da tasiri akan inda jiki yake jan ruwa kuma inda jiki yake amfani da abinci.
Mm. Haka.
To lokacin azumi
Kuma kin san fa muna da su da ta yi wannan maganan abin da za mu sarrafa, kin ga kaman ko lemukan kwalban nan muka kiyaye masu gas ɗin, kin ga muna da zoɓo, muna da tiger
Mm.
sosai.
Sosai.
nut, kunun aya,
kuma kamar
Yi.
muna da me yake da suna dankalin Hausa da
Ga su citta su waye duka abe
Ga kwakwa.
ake na abubuwa da yawa muna da shi wanda zaki da
ɗaya da yawa fa.
ma irin su aduwa,
natural abubuwa na gida.
Mm.
Eh.
idan ka ɓare ta ita za ka iya juice ɗinta, kamar giginya za ka iya
Ni jiƙa
Aduwa?
juice ɗinta sosai,
ta ma nake yi wallahi
To, ban sani ba.
goruba za ka iya juice ɗinta, kamar
sai in sha.
Gaskiya ni ma ban taɓa cin
Mm.
dabino za ka iya juice ɗin shi,
na aduwan ba.
Duka.
shi ma ka buɗe baki da shi ko kuma ka sha shi, sai dai a ce ko saboda
Mm.
Ai yaran zamanin ne wasu
tsada.
Ba su da
To saboda haka irin wannan
ma fa ba su san
tsada.
abubuwan da kuma wa'annan
ma aduwan ba.
Gaskiya.
sweetness ɗin da ake shigo da su, wannan garin a ce ka ƙara lita 1 na ruwa, lita 2 na ruwa,
Mm. Ni
Ka zuba ku ta
shi
da ma ba na
sha.
ma wannan sai mu kiyaye don Allah mu rinka ja baya baya da shi.
son shi. Mm.
To idan dai mai azumi zai kiyaye da wannan, to sha Allahu zai azumin shi lafiya.
Gaskiya.
Sannan kuma ana so idan zai suhur shi ma tabbata ya ci wani ɗan itace idan da hali.
Mm. Mhm.
Idan babu ɗan itace ya samu wani nau'i na kayan lambu, ko
Mm.
Ya ci.
tumatiri ne ko karas ne ko cucumber ne ko irin dai wa'annan abubuwan.
Abin da
In ma
Abubuwan eh.
ya sawwaƙa dai mana tsada.
ba haka ba, ko da abin cikin girki ne, kamar da na ce na aka yi tuwo miyan yauƙi, wannan abin miyar Ko shi ma gaskiya za a
Mm.
Mm.
iya haɗawa, to shi ma zai taimaka ya riƙe mutum inda ba zai ji yunwa da ƙishirwa da wuri ba idan an buɗe tashi da azumi.
Ana azumi.
Sannan kuma ana ba da shawara don mai azumi kiyaye kada aikin ɗawainiya mai wahala da rana. Gashi yanzu lokacin zafi ne, nan da nan ruwan jiki zai tafi.
Gaskiya.
Haka ne.
Don ruwan jiki ya tafi kuma sai a faɗa wata matsala da wani nan yayi daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sai kuma da aka ce matsayin magana wajen mai shayarwa da mai juna biyu. Ai addininmu ya faɗi irin wa'anda za su iya ɗaukan azumi, wanda za su iya azumi da wanda za su iya ba.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ma Ubangiji Allah ya yafe musu azumin nan ba za su azumce shi ba.
Haka ne. Haka ne.
Kamar masu cututtuka kamar ciwon sigan da irin bai daidaitu ba, ko kuma suna faɗa matsalar na ƙarancin siga, ko kuma sigan su irin hawa ina yin yawa, irin ba su zama control ba, ko kuma za su iya faɗa kowane irin haɗari,
Mm.
Mm.
complication na diabetes kenan, su ma ana cewa su sauke azumi kada su yi shi.
Mm.
Kamar masu yin allura da su wasu allura sau biyu, wasu sau uku, su ma ana cewa su ajiye azumi, domin wannan allura tana sauka musu da sigan su ne.
Haka ne.
To idan kuma ba su ci abinci ba, ai sigan su karewa zai yi. To su ma wannan ana sauke musu da wasu cututtuka kamar su ciwon koda, ciwon zuciya, ciwon hanta da wani ciwon dai da ba zai warke ba.
Haka ne.
To su wannan wanda yake haddasa musu matsala ana cewa su sauke azumi ma kada su yi, wasu ma su ciyar, shi kenan.
To.
To, tunda na ga alaman Hafsa za ta karkare shirin, shine na ce to wani irin shawarwari
A'a.
Gaskiya ba don so ba.
yanzu za ki bamu a gurguje kamar yadda ta ce miki lokaci.
Mm.
Mm.
To gaskiya shawarar da zan ba da shine idan muna azumi sai mu ga dalilin da isa muke azumi. Dole mu yi taƙawa, mu yi haƙuri, mu yi juriya. Abin da ka ga ba daidai ba ne ka kiyaye kada ka yi shi, kuma mu yi cin abinci na sunna.
Gaskiya ne.
Mu kiyaye soye-soyen abinci, abinci wanda aka sa musu sukari sosai ko gishiri da yawa ko kayan gwangwanin da aka ƙaƙƙale su, ko kuma irin cin nama da yawa, gaskiya mu kiyaye.
Haka.
Sannan ana da buƙatar yawan shan ruwa musamman yanzu lokacin da muke cikin zafi.
Haka ne.
Kamar ana buƙatar aƙalla lita 4 na ruwa, ko da yake yawanci za a same shi daga cikin abinci, musamman idan abinci mai ruwa-ruwa muka yi amfani da shi.
Haka ne.
Haka.
Amma ana so tsakanin lokacin da aka buɗe baki har lokacin da za a sake rufewa a rinka kurɓar ruwa kaɗan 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 kaɗan, amma kada a ce za a sha shi da yawa.
Mm.
Haka ne.
Sannan kuma ya kasance in za a buɗe in za a rufe baki kamar yadda aka buɗe baki da ɗan itace, shi ma ana so inda hali a rufe da
Sai a sha a kasa tashi.
A rufe da shi.
ɗan itace kuma nau'i na ganye da kuma ganyen kayan lambu.
To alhamdulillah.
Haka ne.
Mm.
Dietitian DJ Sule Kabara, muna matuƙar godiya gaskiya, ba ƙaramin ƙaruwa
Gaskiya mun ƙaru sosai.
Kamar ba lokaci ne, bayanin ne
muka yi ba. Duba
Mun ƙaru.
ina da yawa,
da yanayin lokaci ne wallahi.
A yana da yawa kan gaskiya
yana da yawa gaskiya.
Shi yasa amma
sosai ma.
Eh.
mun gode, Allah ya kai ki gida lafiya.
Gaskiya malama muna godiya.
Da fatan kuma mun ƙara gayyatan ki zaki zo wannan shiri namu.
Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya sa an fa'idantu. Don gaskiya bayani
Amin.
Insha Allah.
ne mai faɗi. Aka ce abinci rayuwa ne, kuma
Haka ne. Haka ne.
Gaskiya,
ga azumi. Kin ga wani abu ne izo ka bayanin abinci, ka bayanin azumi.
Gaskiya ne. To masu kallo, da fatan kuma kun ilmantu yadda muka ilmantu. Shirin mata a yau zai ci gaba bayan wannan hutun takaitaccen lokaci. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda yanzu muna tare da Hajiya Jamila Aliyu, wanda za ta sarrafa mana ko kuma ta gaya mana yadda za mu yi wasu kayan daɗi na buɗe baki. Za mu ji daɗin shi mu ci a jiki, kuma da kuma waɗanda suke da ciwon siga da waɗanda ba su da ciwon siga ma duk za su iya ci, ba wai na masu cikakken lafiya kaɗai ba ne.
Ni kin san abin da zan so ta gaya mana da baki, amma kuma ya kamata shugaban shirin a ba
Musamman ma dai masu ruwa-ruwan nan.
Gaskiya, gaskiya
ta dama kuma ta zo ta gwada mu gani, don kin san faɗan
Mu ma mu tafi kicin? Mm.
daban ne.
ba lalle ne mutane su riƙe
A aikace?
Su wannan ba sai an gani a ido.
ba, amma idan suka ga ana yi.
Mm.
Za ku sa Fatima Gwado bata kama ni kenan. Daman ta yi ta yi ta jani na ina nokewa.
A to ai Allah ya sa ma tana nan tana jinki.
Yanzu kuma za ku sa ta kama ni.
Gaskiya.
Gaskiya kan.
To barka da zuwa.
Yau barkanku dai,
Barka da zuwa,
Barkanki da zuwa.
barkanmu da shan ruwa na ibada kuma.
barkanki da dawowa.
Yauwa.
Alhamdulillah, amin amin. To
Wasu irin abubuwa ne ake yi?
Da ai kin san Hafsa kin yi magana akan wasu irin abubuwa sai in ga kaman bayan kunu da wayo kuma akwai irin su soup da menene
Ko kunu ne ko soup?
ni zan so ta, tunda muna so mu tsaya
duk dai.
Mm.
akan ciwon siga ne, zan so a gurguje a gurguje ki mana bayani shi kanshi me ciwon siga.
Mm.
Mm.
A ciwon suga kuma anti in na yi bayaninsa ai na shiga gonar
A'a.
Gaskiya kin shiga hurumin
likita.
A'a, wai ai
likitoci.
Sai dai
to ai mu ma mukan tattauna, kamar ni na da ciwon siga, aka ce mun yi bayani akan ciwon siga, ni ba likita bace amma zan yi.
A matsayinki na patient.
Ke ma kuma kina da shi a matsayin ki na patient, ai kin san shi.
Kin san me ciwon siga.
Sai dai ki gaya mana abin da kika fahimta ko?
In kika yi sai kuma ki gaya mana abin da ya kamata mu ci, musamman yanzu da azumi da kuma abi baɗe kunun dan su kunu kunun nan ne dai dan abin da zaki mana. In kin gaya mana da baki ma sai kin sake dawo.
Sai kin shiga abin nan, sai kin shiga cikin kicin ɗin mata a yau.
Dan ba lalle ne mutane su riƙe ba.
Sai a gani a wannan ba. To kin ga dai shi kamar yanzu kin ga dai ciwon siga, ni in na ce miki zan miki bayanin sa ba zan iya ba saboda ni ba likita ba ce.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Amma zan iya ce miki a matsayina wacce nake da shi, zan iya gaya miki abincin da na san in na ci na ci wa kaina.
Shi kenan abin da nake tambaya dama kenan.
Yauwa, zai ɗaga sosai.
Eh.
Kuma na san abin da na ci wanda zan ci idan na ci, na ci daidai. Kuma na san abin da in na ci shi ma matsala ne zai yi ƙasa.
Haka. Zai ƙasa.
To kamar kin ga yanzu magana da muke maganar yanayin azumi muke yi.
Yawwa, to shi ne ai. Azumi. Eh.
Me kike ganin abin da ya fara dacewa ka ci ka yi azumi?
A ci.
Tun da daman mukin san a ko ba da azumi ba akan ɗan yi wani abu wanda ake cewa fasting, wanda idan kana so ka auna sigan ka ka ga yaya yana daidai ko baya daidai.
Eh, sai kai. Haka. Mm.
Yau wato ya kamata ko shi mai ciwon siga ko ba mai ciwon siga ba ya fara sawa a cikinsa shine soup. Kin ga idan an ce soup me ake nufi? Ana nufin wani abinci ruwa-ruwa
Farfesu ko romo-romo.
Mara nauyi.
wanda yake ɗauke da nau'in abin da yake gina jiki.
Mm.
Meye nau'in abin da yake gina jiki? Yana ɗauke da ko nama ko kifi ko kaza ko ƙwai.
Ko ƙwai.
Mm.
Sannan kuma ita soup ɗin nan duk sanda za a yi soup ba a yin ta hakan nan.
Mm.
Dole sai kin yi ta da ruwan tafasan ko naman kaza ko kuma nama dai na wannan, wato wanda turawa suke cewa ko
Mhm. Mm.
Beef stock.
chicken stock ko beef, yawwa.
Ko beef stock.
To wannan ruwan in kika tafasa kika tace shi, to shine ruwan da duk wata soup ni dai da na sani da iya sani na a duniya, to sai da wannan abin za a iya yin, da wannan ruwan za a iya yin ta.
Mm. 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 Mm.
Kuma sannan soup ɗin nan kala kala ce. Wasu mutane an ce musu soup za su ce kai ai soup sai wane da wane, sai yan Chinese, kaza kaza kaza.
Mm.
Ai fa kuwa.
Gaskiya 'yan China kam ba laifi.
Tana da wahala. Wallahi da dubunki ɗaya in kika sa zaki soup.
Dan gaskiya da magana da zan yi kenan in ce kin ce kaza, kin ce kifi, kin ce kwai a wannan
A ai ba wai duka ba, kowanne daga ciki, kowanne
Yawwa, eh, kowanne.
a wannan yanayin.
daga ciki, kowanne daga ciki.
Ai wai an fassara ta kenan in aka ce soup me ake nufi? Ana nufin wani abu mai ruwa-ruwa wanda yake ɗauke da nau'in abinci mai gina jiki.
Shi abin da za a sa a ciki fa.
To abin da za a sa a ciki, kin ga zan iya ce miki ta kasu kashi biyu. Soup ɗin nan idan baka da kuɗi kuma kana son kayi azumi ka ɗan ci abu mai ruwa-ruwa, abu kaɗan za ka samu. Kin samu ɗan tumatir ɗinki, ba ma dole ba ne sai da tumatir, kin samu ƴar albasa, kina da damar ruwan nama wanda shine wanda na ce shine
Mm.
Dole sai da shi kika ce.
yawwa shine dole sai da shi. Kina da ɗan ruwan naman ki ko na ruwan tafasan kaza ko kuma ruwan tafashen shi
Mm.
Nama.
kansa naman kina da shi a ajiye.
Mm.
To sannan kuma sai ki ɗan sami ƴar albasar ki, ki ɗan samu ɗan karas ɗinki, kin gane? Ki ɗan samu masararki ko dafaffiya ko a bakin titi irin waɗannan masu gasa masaran nan za ki iya siya ki sa wuƙa haka ki ɗan kankare ta ɓarɓaso haka.
Eh, ka siya.
Kin sa ruwan naman ki daman ya tafasa ko yana kan wuta yana tafasa.
Mm.
Ke ba kuɗi gare ki ba. Kin dafa ƙwanki ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, kin buɗe shi, kin cire shi daga cikin ɓawonsa. Ruwan nan yana cikin tafasa, dama ruwan yana ƙunshe da ɗan gishiri da ɗan wannan
Sinadarin ɗanɗano.
Sinadari.
aya a cikinsu da tun da ruwan
Mm.
Already dama. Eh, dama.
tafashin nama ne ko kaza.
Mm.
Sai ki tsumbula wannan ƙwan naki guda biyun nan.
Yana ciki kan.
Daman da ya albasa ki, eh, in ba ki
Har biyu?
Ɗaya ko biyu, abin duk da ai ana yi duk abin da
da kuɗi ɗaya ko biyu, wai ana yi za mu
A
za ka
ɗauki
na sani, na
iya yi.
yau za mu
Eh.
sani.
ɗauki kashi biyu ne da mai daɗin
Eh.
Kawai kike son yi.
wacce za ka iya yi rich one da kuma wacce kawai dai ga ta nan ne kai dai kana so ka ci soup, kuma tunda duk abu ɗaya za ta iya baka.
Za ta yi maka haka ne.
Kin ɗan yanka koren tattasan ki, kin ɗan yanka karas ɗinki, ruwan nan yana tafasa, kin tsindima ƙwanki dafaffe, kin so su ma kin kawo su kin watsa.
Mm.
In kina da alayyahunki ko ɗan ganyen parsley ɗan kaɗan kin ɗan jajjaga shi kin jefa, sai ki samu corn flour. Abin da ake cewa corn flour kamar me zan ce ne, garin kamun masara ko?
Mm.
Haka ne.
Yauwa, ki ɗan ɗebi kaɗan cokali ɗaya ki ɗan sa ruwa ki juya shi. Wannan ruwan kin jefa karas ɗinki da ɗan wannan ɗinki yana tafasa da ƴan masararki.
Mm.
Masararki na gaya miki ko dafaffiya ta titi wacce ake siya ta ₦100 ko 70, kin ɗan kankare ta kin watsa a ciki. Kin ɗan juya ruwanki na wannan corn flour ɗin yana cikin tafasa, kin ɗan kawo kin tsilala a ciki. Kin juya daidai kaurin yanda kike so, ba wai sai yayi kauri ba, ruwa ruwa.
Kike so.
Shikenan minti 2 soup ɗinki ta yi.
Ni har yawuna ya tsinke.
Kin sauke, Kin shata ruwa ruwa, duk abin da wannan za ta baki za ta zaki.
Ni ko duk abin da aka saka a ciki duk ba ci mata a ciki.
To in ba cimaki, to kin ga wannan, to wannan
Ok, da Allah har egg ɗin ma?
Shi ne kaɗai.
anti mun gama da wannan. To
Eh.
Sai kunu.
wannan wacce ni na fi yawan yin ta.
Yawwa.
Kuma wannan duk wani mai ciwon suga ma zai ci ta.
Eh.
Amma dai wannan tana ɗan ɗauke da dai da ɗan kashe kuɗi kaɗan.
Mm.
Okay.
Kin ga na ɗaya, kina da ruwan naman ki ko ruwan kazan ki.
Mm.
Kin sai karas ɗinki kin yayyanka shi gudul gudul.
Mm.
Mm.
Kin sai koren tattasan ki kin yanka shi gudul gudul.
Mm.
Kin sai kazarki, abin da ake cewa ƙirjin kaza.
Ƙirji, mm.
Mm.
Shi ma kin ɗan yanka shi gudul gudul.
Wurin tsokan kenan ai.
Ɗan saka.
Eh, shi ƙirjin kaza ba shi da kitse, ba shi da fata, ba shi da ƙashi.
Mm. Mm.
Kin gane?
Haka. Mm.
Kin yanka shi shi ma gudul gudul. Sai ki kawo ɗan man ki ɗan kaɗan, sai ki zuba wannan kazar da ɗan spices ɗinki kaɗan, kin ɗan farfaɗo da shi ya ɗan soyu, kin bashi tsoro.
Haka. Sai ki ɗan tarfa. Mm. Mhm.
Sai ki kwashe shi, sai ki jefa shi a cikin wani ruwan tafasan ɗin.
Cikin ruwan miyan. Mm.
Mm.
Nan ma karas ɗinki da ɗan dogon wakenki da ɗan koren tattasanki, su ma kin ɗan sa su a mai, kin ɗiga mai kaɗan, kin soya su kaɗan kaɗan sun farfaɗo.
Mm.
Kin ɗauka su ma kin watsa a ciki. Kin gane?
Mm.
Idan kina son masara, idan ba kya son masara, akwai alkama. Idan ba kya son alkama, ko oat ɗin nan da kika sani
Mm.
Mhm.
kawai na gwangwani, shi za ki ɗiba tafin hannu ɗaya ya
Mm.
Mm.
ishe ki. Wannan ruwan yana tafasa da ɗan karas ɗinki da ɗan naman kazanki da komai a ciki, sai ki watsa coca oat ɗinki.
Mm.
Mm.
Coca oat in kin zuba shi ba kya buƙatar wani corn flour ko wani abu, because shi kaɗai ma thickening agent ne.
Mm.
Shi kansa shi kaɗai zai sa abin ya ɗan yi miki kauri, zai
Ya ɗan yi kauri
Gaskiya wannan
zama kamar kunu-kunu
yanda za ka sha.
farfesun,
Mm.
yanda kike so.
wannan farfesun
Mm.
Shikenan kin yi soup ɗinki.
kowa ma zai iya shan shi.
Mm.
Kusan in ce miki mun
Soup dai ba
Eh,
tafi
farfesu ba.
eh, to soup.
Kamar yadda na faɗa farko dai, soup ba ta tafasa.
Soup ɗin.
ce wannan soup ɗin mun tafi China don ana cin abincin 'yan China ne, amma mu ma abincin mu ne.
Za mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci. Bari mu je hutu.
Mm.
In muka dawo sai mu ci gaba da tattaunawa. Masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu muna dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda muna tare da Anti Jamila da take mana bayani akan soup soup kala-kala da ya kamata da za mu iya yi da masu ciwon
Gaskiya.
Masu sauƙi ba.
siga da waɗanda ba su da ciwon siga.
Har na ce yau mun tafi China ko?
Dan ni ina tunanin ne ma ko za ta yi mana, kin san kamar yadda nace ni ba ci mata ba ce, na san ko masu kallon mu da yawa za su ce irin wannan ɗin su waye cornflower su waye, su ma ba ci masu ba ne.
Ai,
Akwai wani wanda za a iya yi mai sauƙi da zan yi a gida ba tare da na sa su karas, su kabeji, su duk wannan cime-cimen 'yan China da kike faɗa mutanenmu da suka ɗauko, kawai dai
Mhm.
ai.
local, wato wanda ko ina ne zan iya fita in samo ba sai na kashe kuɗi da yawa ba.
To akwai.
To,
To amma dai daga farko kin san na gaya miki na ce duk wata soup sai kin yi ta da ruwan nama.
na ji duk na yarda
Yawwa.
Shi wannan shine key
da wannan.
Eh, shine key
ingredient.
Eh, na yarda, na yarda.
ingredients ɗin. Eh, to ita wannan idan kin tashi kawai naman rago zaki nema ɗanyensa.
Eh, to, to.
In ka neme shi ka ɗan wanke shi baya ƙarni.
Mhm.
Shikenan kin ɗora shi, kin sa ya albasa ki da kayan ɗan ƙanshin ki, kin tsula mishi ruwa.
Ruwa, yawwa.
Ya tafasa ya tafasa, yana kan tafasan nan daman kin dafa shinkafar ki fara.
Mm.
To,
Yawwa.
Kin gane?
Mhm.
Kuma kina da yakuwarki. Kin yayyanka yakuwarki, ita ma kin ajiye ta guri ɗaya.
Yawwa. Yawwa. Aha.
Sannan kin kuma yanka albasarki da ita da ganyenta, su ma kin yanka su gutsul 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 haka.
To. Mhm.
lawashi kenan?
Mm.
Eh, eh.
Yauwa, lawashin albasa. Kuma shinkafar ki tabbatar ta daman dafaffiya ce.
Mm.
Mhm.
So wannan ruwan naman yana ta yi, kuma ruwan ba a so daman wannan ita te kauri.
Eh.
Da naman ki tsulu tsulu a ciki, gashi nan ya tafaso
A ciki.
Eh,
yana ta ƙanshi.
Ya dahu, ya dahu,
Sai ki ɗebo farashin.
wayyo.
Zan iya sa daddawa.
A'a, ba daddawa.
Au to.
Sai dai kuma to your taste in kina so,
Eh.
Eh.
amma dai ba daddawa.
To.
Kawai dai yana tafi, kin sa masa kayan ƙanshinsa, yana ta ƙanshinsa.
Haka.
Ya tafasa ya yi laushi lugub, ƙashin ma ya dahu.
Haka.
Nan kuma kin dafa shinkafar ki fara,
Wayyo Allah.
Mhm. Mm.
ko ta tuwo ko ba ta tuwo ba, sai ki ɗebi kawai hannu tafin hannu ɗaya
To.
Mm.
Aha.
kawai sai ki watsa a ciki.
Mm, mhm.
Shi kenan.
Shi kenan kina watsawa sai ki kuma kawo wannan albasar da ganyen lawashin nan gutsul gutsul da kika zuba, shi ma
Mm.
Eh, a sake zuba shi.
sai ki zuba a ciki. Ki bar shi su dahu, daman shinkafar dafaffiya ce. Dab kin kusan saukewa sai ki kawo yakuwarki, kin yayyanka ta ita ma ƙanana, sai ki
Dafaffiya ce. Aha. Haba ma.
Mm.
Eh, eh.
zuba, ki rage wuta. Kin sa su gishirin ki su komai, sai ki rage wuta.
Gaskiya zai yi daɗi.
Za ki gan shi yayi lugub lugub, shinkafar nan dama ta dahu
Mm.
Eh.
ta ƙara lugub. Shi kuma wannan naman har ƙashin ko duk ko
Komi taune shi za a
Ko
tsoho ne, duk
yi.
ne zai cinye shi.
wanda kika bawa zai ci. Kuma
Haka.
To Anty Jamila, to Anty Jamila,
gashi nan kin ga kowa zai iya ci, da mai ciwon suga da waye, kawai ɗiba
Da wanda baya ci.
kamar yadda kika yi magana
za ki rinƙa yin ta.
Haka. A'a to alhamdulillah.
wannan soup na ƙarshen,
Eh,
Mm.
to ko za ki ɗan duba mana ɓangaren shi ma kunu, tunda za ki ga yawancin mutane sai su ce miki ni fa in ban sha kunu ba na kai azumi kamar ma ban yi azumin ba.
Eh.
Kamar misali ni dai kaina akwai kunun da nake yi na kunun madara,
eh,
Eh.
eh.
wanda shi ma in madara ya tafasa A daka shinkafa a zo a zuba shi ma a yi eh shi.
Bari Anti Jamila. Oh, to bari mu je, ke ma kina da naki recipe ɗin kenan.
To ni ina yawan yin gaskiya wannan kunun don gaskiya bana manta yawancin mutane ma wasu dai suna zuwa shan ruwa wurinmu ne saboda wannan kunun. Gaskiya irin a ce kin samu madarar ki Peak kin kaɗa ta, kin ɗaura ta a ruwa ta tafasa, kin kawo kuma shinkafan tuwo already irin kin ɗan daddaka ta, kin
Kafin wannan bayanin dai gaskiya ina
Wannan kina magana shigen wannan
zo kin zuba.
ya kamata mu
abun pudding
Eh.
koma kicin ɗin mata a yau ne, ba na teburin
da 'yan
Gaskiya,
mata
Gaskiya shi ma
Indiya suke yi.
a yau ba.
gaskiya,
Ko?
kin ga wannan kunun gaskiya idan dai in na yi ta na sha gaskiya tana mugun
gaskiya, gaskiya.
Shi ne na ce kina nufin kamar wannan rice pudding wanda
taimako na, sai ki ji kin wuni kina shan. To ko za ki ƙara
Eh.
Eh, ni
mana akan
'yan Indiya shi ne ma.
ma na ji kamar rice pudding take magana.
kunu?
Eh, akwai
Eh, rice pudding take magana.
To kin ga gaskiya wannan kunun yana da daɗi sosai.
kunun madara ni ma da na sani na iya.
Eh.
Akwai kunun madara, akwai kunun kwakwa, akwai kunu da zaki haɗa shi. Ban san dai yanzu wanne za mu yi ba.
Gaskiya
Kowanne ma dai.
A to an muka zauna tunda da
ai abin da za mu yi sai
Eh,
shugaban
a kicin ɗin
dole ki ɗan mana
shirin sai a
mata
kunu ko
tattauna,
a yau.
guda ɗaya.
gaskiya a tattauna a yi.
A kicin ɗin mata a yau za mu yi wannan bayani don
Eh, eh,
To yanzu dai bari mu ɗauki kunu mai sauƙi.
zai fi ɗauka.
Eh, sai ta mana kunu ko guda ɗaya ko?
eh, amma
Kafin ki mana kunu, Anti Jamila, kin san muna ɗan abu na muna ɗan rage zafi
Eh.
raha.
yawanci a kowane shiri, mu ɗan yi raha, mu ji ra'ayin junanmu.
Eh. Eh.
To a wannan lokacin shi ma akwai wani wanda suka aiko, wani wanda ya aiko mana da saƙo a kafafenmu na sada zumunta, inda yake neman shawara akan cewa wanda ya kamata ya aura, wanda zan ce an musu baiko kenan har an sa musu rana.
Eh. Yaɗa eh.
Tsohon saurayinta ya zo ya same shi, ya ce mishi ai akwai lokacin da abu ya shiga tsakanin shi da ita, kuma har ya kai ga ta taɓa zubar da ciki ta sanadiyan shi.
Eh.
To shi ne shi kuma yanzu ya ce kwakwalwan shi ya kaɗa, hankalin shi ya tashi, shi dan so yana santa. To amma wannan magana da ya samu daga wurin wannan tsohon saurayi ya sa shi duk ya ruɗe, yana tunanin anya zai iya ci gaba da auren nan kuwa, don saboda wani abin ya sa ya samu zargi kenan zan ce ko a cikin
Eh. Ko ya fasa. Eh.
Eh, dama ai zargi zai shiga.
zuciyar shi da kuma waswasi.
Dole zai samu shakku ai.
To ai baki sani ba ko?
Eh.
Ai ni in ni ce shi, tunda tsohon saurayinta ne ya zo, ba wani mutum ne daga baya ba.
Eh. Ne daban ba, maybe akwai hassada.
Yawwa, eh, to tsohon saurayi zo, watakil shi ya yi ta yaudaranta ba a yi aure ba, ita kuma ta ga yana yaudaranta kawai ta tafi ta samu wani.
Auren ba. Eh, eh.
Haka ne.
To ni shawarar da zan bashi gaskiya, inda gaske ke, tunda ya ce so, tun da gaske ke, kar ya kuskura iji maganar da shi wannan tsohon saurayin ya faɗa. Ai akwai hasada, akwai bakin ciki,
Haka ne.
Eh.
akwai keta, akwai zalunci, akwai koma menene.
Duk akwai komai a Jummai zai iya shigowa, amma ni shawarar da zan bashi guda ɗaya ce ko biyu.
Kin gane, komai zai shigo. Eh,
Na ɗaya dai, in har yana son ta, ya tabbatar son da yake mata na gaskiya ne, to yayi imani da Allah, yayi addu'a: Allah, idan wance za ta zame mana alheri a cikin rayuwata da addinina da iyayena, Allah ka tabbatar min da ita.
Kawai wallahi Allah ya tabbatar kawai.
Idan ba za ta zama alheri ba, Allah ka canja min da wata wacce ta
Kai mun sauyi.
To Aisha, a gurguje ba da shawara don mu koma kan kunun nan gaskiya.
To gaskiya ne shawaran da zan ba bawan Allah nan shine ya sani cewa duk abin da aka ce aure, dama akwai wasu shaiɗanun mutane wanda suna kaiwa da kawowa su yi ƙoƙari su ga wannan abin bai yiwu ba.
Shi
Haka ne.
Saboda sunna ne babba.
yasa aka ce a ɓoye nema a bayyana samu.
A bayyana samu.
Yauwa, to saboda haka ya sani cewa wannan ƙarfin soyayyan ya fi ƙarfin abin da zai raba su. Soyayyan zai duba ya gani. Kuma sannan bayan wannan ma kar a yi tone-tone. Kin san kowa fa yana da nashi rayuwan
Wallahi
Kowa da nashi,
da ya yi a baya.
kowa yana da nashi.
kowa da nashi.
Eh, eh, shi ma kar ta je ta dan binciko shi, saboda Allah ya bawa
To shi ma kansa in aka zo shi ma maybe wani ya zo ya gaya mai irin wannan.
Ya bar
Allah zaɓi kawai.
To saboda haka idan dai har
wa Allah kawai wallahi.
Wallahi
yana son ta gaskiya kawai ba wannan maganan ma bai taso ba.
Wannan bawan Allah da ba sai mun kama sunan shi ba saboda tsaro, na san dai in Allah ya ma kana kallo, tunda ma'abocin kallon wannan shiri namu ne, kuma da fatan
ya san kanshi ba. Eh, kawai ka yi addu'a.
Wallahi.
zaka amfana da wannan shawara da aka baka.
Kuma ya sa a ransa hasada ne da bakin ciki
Ni wannan
Wala
kawai.
kunun, Anti Jamila, ba
hassada gaskiya.
Wallahi.
ni dan gaskiya ko gobe ma sai in yi shi.
To wanne kike so daga ciki? Wanne za a yi?
A ni dai na shinkafan nan goban Allah da zan yi shi. Tunda
To
Ok,
Wannan
yanzu an sha ruwa
wannan.
soup ɗin?
a
Eh.
ni kunu nake so.
insha Allah. Eh, na shinkafan ba.
Kunu na shinkafa ko na kwakwa ko na madara?
A'a, na kwakwa da madara.
Na kwakwa. To kina ji abin da za ki samu. Za ki samu shinkafar ki, shinkafar tuwo.
Daɗi iya daɗi ke.
Za ki samu kwakwar ki, ki kankare bayanta. Kin gane?
Bakin ya fita kenan.
Baƙin ya fita. Sai ki yayyanka ta, sai ki jiƙa shinkafa.
Ai jaje jajen kai.
Idan shinkafar ta jiƙu, wani lokacin ma da ruwan zafi za ki ɗan jiƙa ta. Nan da nan in kin kusan shan ruwa. In ta jiƙu ki kawo kwakwa ki ki haɗa. Sai ki markaɗa su ko a cikin gidanki a blender ki in mai kyau ce blender.
Da shinkafa?
Da shinkafar da kwakwar za ki haɗa ki niƙa su. In kika niƙa su sai ki zo ki tace. Idan kika tace, daman kina da geron ki. Geron nan an ɗan surfa miki shi. Kin gane? Kuma surfa mikin da aka yi kamar yadda ake cewa kamar mu masu ciwon suga, an surfa miki da komai nashi. Ba a yi ai wai an surfa an daka miki.
An daka.
An daka miki shi da ɓawon jikinsa,
Ba a cire dusan ba.
Ba a cire ba.
ba a cire dusan ba.
Saboda haka sai ki ɗan ɗebe shi kaɗan haka a faranti ko a rariya.
To.
Ɗan garin sai ki ɗan yayyafa mishi ruwa. Ki ta haka, ki ta haka, ki ta haka. In kina haka zaki ga yana ɗan ciccurewa.
Eh, dama.
Kamar yadda ake yin fura ko?
Ɗugul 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 ɗugul, yawwa, kamar fura, ya sunanta abun fulanin nan?
Dokere.
Eh, kamar shi. To zaki ga ta ɗan cuccure kaɗan kaɗan haka.
Tunda ana sa ruwa.
Eh, sai ki kwashe wanda ya ɗan cuccure ɗin, ya ɗan zama kamar kuskus, kamar ɗan wannan, sai ki kwashe shi, sai ki nemi steamer ɗinki, sai ki saka.
Ki ce dai kawai ta yi dokere.
Yawwa, eh, idan kika saka zai za ta yi steamer za ta sa shi ya laushi.
Amma Allah. Yau ake yin ta. Yau ake yin ta, Anty Jamila, lokaci, lokaci, lokaci.
Kin gane? Steamer za ta yi laushi sosai.
To masu kallo, a daidai wannan gaba, duba da yanayin lokaci, ba wai idan mun so ba, za mu ce ku tare mu a wani makon domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da kuma ni da 'yan uwana da baƙuwanmu da ta tafi, muke cewa bisalam.
Ma'assalama.
Ita tana da jin gumi dama.
Inda da ke aikinta ne, ɗaya bayan ɗaya take zayyano su, har da su wani abin da kika faɗa. Kin faɗi wani abu wai ba bayan gwaza, akwai wani abin da
Gwaza.
A baki san gwaza ba.
kika ce makane.
Makani.
Makani.
Makane.
Makani.
Makani shine gwaza kenan ai.
Eh, wasu na kiranta ba makani.
Ya danganta, wasu su ce makani, wasu su ce gwaza. Hafsa ce bata sani ba.
A'a, ni gwaza na sani, ban san
A na san makani.
Ayyo.
makane ba. Gwaza dai na sani.
Ai is the same thing.
Standing by.